أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, shiri mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki mukan kasance tare da matasan domin yin duba ko ƙara ilmantar da kawukanmu akan abin da ya shafi waƙi'a ɗin ta Ashura, wanda kuma kamar yadda ku sani a cikin zaure na a koda yaushe mukan kasance tare da matasan namu wanda za mu je gare su domin su gabatar da kawukansu a gare ku. To bismillah. Bismillah.
Sunana Ali.
To ba yi musu salama ba. Amman ce? To.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Assalamu alaikum, sunana Abdurrahim Muhammad Sani.
Na.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Aliyu Haidar Mustapha. To muna yi muku barka da zuwa da kuma ƙara taya ku juyayi na waɗannan kwanuka, kwanuka da bakin ciki ke jaddaduwa ga dukkanin masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kwanuka da raɗaɗi baya mutuwa, raɗaɗin wannan abubuwa da suka auku baya mutuwa a cikin zukatanmu. Muna kan magana akan abin da ya shafi hadafi na fitowan al-Imam al-Husaini alaihi salam da ƙin miƙa mubaya'a zuwa ga wa? Wane ne ya nemi Imam al-Husaini alaihi salam ya bashi mubaya'a? Yazidu ko? Muna magana akan hadafin da ya fito da shi, wanda kuma hadafinmu na gano waɗannan hadafofi ɗin ko manufofi da suka fito da al-Imam al-Husaini alaihi salam shine mu raya waɗannan abubuwan a cikin rayuwarmu, domin koyarwa ne na addinin musulunci, kuma da shi ne za mu rabauta kuma mu samu kyakkyawar rayuwa ita wannan duniya ɗin da samun rabauta a ranar gobe kiyama. Mun ambaci abubuwa guda biyu, shine na farko kawo gyara a cikin al'umman kakansa, na biyu shine me? Umarni da kyakkyawa
Hani da mummuna.
Da hani da mummuna. Waɗannan abubuwa guda biyu kenan da muka ambata a shirye-shiryenmu da suka gabata ko? Kamar yadda muka yi ishara a shirinmu na farko, za mu dinga bin abin da ya shafi wasiƙu ne da bayanai da maganganu da suka auku ko al-Imam al-Husaini alaihi salam ya yi tsakaninsa da mutane ko da al'umma ko da mabiyansa, wanda ya yi tun kama daga fitowansa daga garin Madina zuwansa garin Makka, duka ya yi zame-zame, ya tattauna, ya yi huɗuba, wanda waɗannan da an taskace su, wanda kuma idan aka koma gare su za a ga wasu manufofi da hadafofin da ya sanya shi ya fito, wanda da shi ne kuma za mu iya karanta mu duba domin mu ma mu ɗabbaka shi a rayuwarmu ko su zamo hadafi daga cikin hadafofinmu a cikin rayuwa da muke so mu cimma, wanda wannan ne zai kyautata rayuwarmu a duniya sannan ya ba mu kyakkyawar rayuwa a lahira. Ɗaya daga cikin ababen da za mu yi magana a kai shine abin da ya shafi ɗaya daga cikin hadafofi ɗin na al-Imam al-Husaini alaihi salam, shine rayar da sunna na kakansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan sunna ɗin akwai sunnoni da yawa waɗanda bayan ba kakansa, bayan ba mahaifinsa da ya ta ƙoƙarin dawo da mutane akan gwadabe da turba na gaskiya da daidai, abubuwa da yawa sun canja a cikin tarihin musulunci, wanda wannan ya bayu ga cewa dole ne yana ƙoƙarin ya rayar da wannan abin da yake shine sunna. Sannan bidi'o'i da yawa sun auku a cikin musulunci ko an raya su, wanda shi ma wannan ya yi ƙoƙarin ya zamo ya yaƙi waɗannan bidi'o'in. Mun san sunna, menene sunna?
Sunnan manzon Allah, irin abubuwan da manzon Allah ke yi.
Na. To.
To ba abin da muke magana shine cewa menene sunna da sifa magamiya. Yana nufin idan muka ce sunna, abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ko tsari sira na rayuwansa, abin da ya zo ya ce a yi wannan abin, ko kuma abin da ya yi ko ya ga ana yi, abin da yake yi, abin da ya bar mutane akan cewa to yanzu ku dinga yin wannan abin, ko wannan shi ake ce ma sunna, abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya yi ko yake yi kuma yake umartar mutane da me su yi wannan abin, saboda abubuwa ne masu kyawu. Ko sunna manzon Allah abu ne mai kyau ko mummuna? Abu ne mai kyau, tunda shi baya yin abu mummuna, ko da yaushe abu ne mai kyau yake yi, don haka abubuwansa duka masu kyau ne. To bayan tafiyan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, barinsa wannan duniya, an yi abin da yake bid'o'i da yawa. Sunna shine abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi kuma ya umarci mutane da su yi, ko sannan iyalan gidan manzon Allah su ma wanda ya ambata guda 12, abubuwan da suka yi abin kwaikwayo ne a gare mu, ko abu ne da ya kamata mu kwaikwaya. Wannan shi ake ce ma sunna. A gefe guda abin da yake akasin shi shine mai bid'a. Idan aka ce sunna za a ce mai bid'a. Kamar aka ce fari, me ake cewa? Baki, ko sai mene? Wa zai ba mu wani misalin? Zafi me ake cewa? Sanyi. Sai me? Hannu, ƙafa. To ban san ko zai shiga cikin wannan ba. To irin waɗannan abubuwan ne, ko akwai wannan, akwai wannan. Za ka iya gane wannan ta hanyar me? Ta hanyar wannan. Ta hanyar haske za ka iya gane me? Duhu. Da ba haske za ka gane duhu? Ba za ka gane ba. Idan kuma da ba duhu za ka gane haske? To haka ne. To shi ma bid'a da sunna haka ne. Akwai bid'a wanda idan abin da yake ba sunna ba, idan bai zamo halas ba to zai zamo me? Bid'a, ko? Bid'a shine kirkiran abin da ba addini ba a ce wannan addini, ce kila ma annabi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza wanda bai yi ba, ko akwai abubuwan da yayi wanda ya kamata al'umma ta me ta raya su, ta ambace su, mutane su san shi, su dinga aikata shi, ko akwai kuma abin da me bai yi ba kuma ya ma yi kila bai ce a yi ba, kila ma ya yi hani da shi, amma sai a ce menene? A ce ya yi, sai a shigo da shi addini, ko a ce addini ne ma wannan. Wannan shine me? Shine bid'a, ko abin da bai yi ba kuma a lokaci guda a shigo da shi a ce wannan ɗin shi addini ne, a ce ka yi shi, shi ma addini ne. Wannan shine bid'a, ko? So amma akwai mutanen da suke kiran kansu masu faɗa da menene? Faɗa da bid'a ko da raya sunna. Suna nan? Muna da su a wurinmu, ko? Masu ƙoƙarin gusar da bid'a da rayar sunna suna nan, ko? Suna kiran kansu sunna ɗin, kuma suna yin nasu ƙoƙari ɗin na wurin su ce suna koyi da manzon Allah ko da sunnonin manzon Allah, mutane su dawo ga wannan. So amma abin mamaki shine al-Imam Hussein alaihi salam ba wai tun yau ba, tun zamanin shi ya ga da yawa daga cikin abubuwan da suke sunna, abubuwan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana yin su kuma ya umarci wasu ma su yi da irin wannan, amma an bar shi. Ya ga kuma wasu abubuwa da ba su a cikin addini, Allah bai ce a yi ba, manzon Allah bai ce a yi ba, an ɗauko su an sa su an ce su ne mai, an ce addini ne, ko haka ne? To a bisa wannan da al-Imam Hussein alaihi salam ya ga haka, sai ya ce to shi yana so ne ya mene? Ya rayar da wannan sunnan da aka kashe. Abubuwa da yawa da aka bari ba zai yiwu ya tsaya yana gani sunnan kakansa a batar da ita ba, ko? Sannan ba zai yiwu yana ji yana ganin abin da ba addini ba a ɗauko shi a ce addini ne. Zai zamo abu ya rikice, mutane sai ya zamo ba su iya gane addini, su bambance addini da ba addini ba, sai ya zamo an shiga cikin ruɗani. Mutum yana ta yin abu da suna addini ne, sai ya je lahira Allah ya ce kai ni ne na ce ka yi, ya zai yi?
Ya zama abu ko? Zai zama an kawo ruɗani a cikin addinin. To shi sa sai al-Imam al-Husaini alaihi salam ya ce yana son ne ya rayar da sunnan kakansa, ya me? Ya kuma yaƙi biɗa. In muka dawo za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai ya zamo mun ji a ina ne ya faɗi wannan, sai ya zamo mun ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan hadafi ɗin daga cikin hadafofinsa, kuma mu ji ya kamata mu ma mu yi, ya kamata mu kasance tare da shi a cikin yakan wannan biɗa ɗin da raya da wannan sunna ɗin, ko kuwa la, mu ma mu kasance cikin masu raya biɗa da kashe sunna. Za mu je mu dawo. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasance tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken matasan Ashura, wanda muna kasancewa tare da matasan namu a cikin zaure domin tattauna akan abin da ya shafi Ashura. Kafin tafiya muna magana kan me?
Hadafin Imam Hussein.
Hadafin Imam Hussein. Hadafin menene muka ce? Ɗaya daga cikin hadafi, mun yi maganan wasu hadafin ko? Mun yi maganan wasu a baya. A na yau da muke magana, me muke magana a kai?
Shine rayar da sunna.
Na da me?
Da
Da yaƙan bida'a ko? Rayar da sunna, sunnan wa?
Sunna.
Sunnan kakansa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da kashe bida'a da aka shigo da shi, wanda Banu Umayya suka shigo da shi da sunan cewa menene?
Shine gaskiya.
Musulunci ne. Aka cakuɗa shi domin ya zama an rikita mutane, sun kasa gane sunnan Annabi daga abin da yake ba sunnansa ba ko? To akwai wani ɓangare na magana da al-Imam al-Husaini alaihi salam yake yi wanda yake bayyanar da wannan manufa ɗin da wannan hadafi ɗin. Yana cewa ad'ukum ila kitabillah, ina kiran ku, wato yana kiran al'ummar musulmi cewa su zo ga littafin Allah, su komo ga littafin Allah maɗaukakin sarki. Wani littafi ne littafin Allah?
Ƙur'ani.
Alƙur'ani ko? Wa sunnati nabiyihi, da sunnan annabinsa, wato kakan al-Imam al-Husayn alaihi salam. Yana kiran mutane zuwa ga me?
Ƙur'ani.
Alƙur'ani, komowa ga littafin Allah. A komo gare shi me yake nufi?
Yani wannan ka a ringa karanta, a ringa yin ihtiram da shi.
Yawwa, a ringa karanta kuma a yi me?
A ringa sa mai.
A yi aiki da shi. Karantawa za a iya karantawa ko cikin sauƙi, ƙila ma a haddace, amma aiki da shi shine yafi me? Shine yafi wahala ko? Yana kira ne ga cewa ba kawai a tsaya ga karantawa ba, a yi me? A yi aiki da shi, saboda shi Alƙur'ani saƙo ne ko? Daga wane? Daga Allah maɗaukakin sarki zuwa gawa, zuwa gare mu 'yan adam ko?
Daga Allah.
Me yake so da ya turo saƙo? Kamar mutum ne ya rubuta maka saƙo, ƙila inda yanzu ba, ƙila da lokacin da ba waya ne, sai a rubuta maka saƙo a ce an turo maka saƙo. Kana son ka ga me yake ciki? In ka gani me kake so?
Ka yi aiki da shi.
Wurgi da shi za ka yi ko za ka yi? Ƙila mahaifinka ne ya rubuto maka saƙo.
Za mu kalla menene a cikin shi. An ya ce mu yi wani abu, shi ba zai iya ba, sai mu yi wannan aikin.
Na. Yawwa, ko kuma ko zai iya ma ko?
Eh.
Ya mu kalla cewa yanzu menene ake so mu yi ko? Mu bayi ne ko bayin Allah ne? Bawan Allah me yake yi? Yin ma Allah ɗa'a ko? Abinda Allah ya ce, idan bawa ubangidan shi ya ce kai kaza, yana yi ko bai yi?
Ina yi.
Yana yi. To mu bayin Allah ne ko?
Eh.
Allah a wannan ya turo mana saƙo ne, yana cewa mu yi kaza mu bar kaza, mu yi kaza mu bar kaza ko?
Eh.
Yana kuma ba mu labarin cewa wasu da ya ce musu su yi kaza ɗin suka ƙi, ga wani abu da ya faru da su. Wanda kuma ya yi abu kaza ɗin da na ce ku yi, ga abin da na tanadar mashi na jin daɗi, wanda ya ƙi ga abin da na tanadar mashi na me? Na uquba ko? Wannan to komawa ga yin amfani da wannan da aiki da shi shine mene? Shine komawan da al-Imam al-Husaini alaihi salam yake nufi da cewa yana kiran mu ga mu koma ga mene? Ga littafin Allah Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, koyarwar manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka, su al-Imam al-Husaini din har zuwa ko tun daga mahaifinsa har zuwa Al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shi ma duka yana ishara ne ga wannan cewa a komo ga sunnan kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yake mana ƙarin bayani da cewa fa inna sunnata qad umitat. Sunna, saboda a wannan lokacin sunna menene? An kashe sunna. Sam abin da ya shafi yin umarni da sunnan manzon Allah ko aikata sunnan manzon Allah da yawa an bari, an kashe shi wannan gaba ɗaya, tunda Banu Umayya suka zo sun mene? Sun kashe sunna. Wa annal bid'ata qad uhiyat. Sannan ita kuma me? Biɗa an rayar da ita. Duk abin da ake menene? Biɗa. Biɗa ya zama shine ruwan dare a maimakon ya zama me? Sunnan kakansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To shine yake cewa yana kiran al'umman musulmi da su zo su mene? Su yi ƙoƙari wurin rayar da wannan abin, sannan su yi ƙoƙari wurin me? Hana biɗa, su hana aukuwan biɗa a cikin addini. Saboda idan biɗa ta auku a cikin addini, aka sawo abin da ba addini ba kuma aka ce addini ne, ko da wannan sharaɗin, ba cewa kawai ka je ka yi wani abu ba. Idan mutum ya je ya yi wani abu kuma bai ce addini ba ne, misali an haife shi yana tunawa da ranar haihuwan shi, biɗa ne? Ai bai ce addini ba ne ko? Farin ciki ne yake yi da nuna godiya da ƙila ni'iman da Allah ya masa na rayuwa, shine yake farin ciki da wannan. Wannan biɗa ne? Ba biɗa ba ne, tunda bai ce addini ba ne ko? Amma idan da ya zo ya ce yanzu shi tunawa da ranar haihuwan shi yanzu addini ne, sai ya zama me? Sai ya zama biɗa. Ko yin wani abu wanda ba addini ba a shigar da shi a ce shi ne addini ko? Wannan shi ake ce ma biɗa, ba wai yin wani abin da manzon Allah bai yi ba. Kuskuren da wasu da dama suke yi kenan, suna ganin cewa abin da manzon Allah bai yi ba idan ka yi shi biɗa ne. Kaga ai kowa zai zama dan biɗa idan ya zama haka ko? Abubuwa da yawa annabi bai yi ba. So amma idan ka ce wannan abin kuma a cikin addini abu ne mai kyau da ake so a yi, to shine sai a ce to wannan ka zo da biɗa ko? To shine al-Imam al-Husaini alaihi salam ya ce domin raya dawo da mutane ga Alkur'ani da dawo da su zuwa ga sunnan manzon Allah, saboda mutane sun bar sunna din sun koma zuwa ga yin wani abu. Sai yake cewa wa anistami'u qawli, kuma ku ji magana na, abinda nake faɗa muku, saboda abinda yake faɗi mai kyau ne ko mummuna?
Mai kyau
ne. Su Yazidu me suke faɗi? Mai kyau ko mummuna?
Mummuna.
Mummuna. Sai ce to ku dinga kuma ku saurari magana na, wa tuti'u amri, sannan ku bi umarni na, abinda na umarce ku da shi ku bi. Ahdikum sabilar rashad, zan shiryar da ku zuwa ga hanya gwadabe madaidaici. A nan za mu ga a cikin wannan maganar na al-Imam al-Husaini alaihi salam yana gaya mana cewa ɗaya daga cikin hadafi da makasudin fitansa da rashin miƙa mubaya'a ga waɗanda su ne suka rayar da bida'a suka kashe sunna shine mene? Ya yi wannan, ya rayar da wannan sunna ɗin, ya kashe wannan bid'o'i da suke auku a cikin rayuwar musulmi. A matsayinmu na mabiya al-Imam al-Hussein, za ka ga a cikin duniyarmu a yau, kamar yadda na ishara, musamman a ƙasashenmu akwai masu da'awan raya sunna da kashe biɗa. Amma da yawansu za ka ga suna bayar da kariya ga gawa ga Yazidu, su ce mashi a Yazidu ba shi ya kashe Imam Hussein ba, Yazidu bai kashe al-Imam Hussein ba, wasu ne kawai suka je suka kashe shi, har ma ya hana su, ya yi musu huɗu ba, ya kyare su akan abin da suka yi, ya musu gargaɗi, ya ce me yasa suka yi. Wayanda suka ce suna raya me sunna su suke wannan. Alhanin al-Imam Hussein alaihi salam ya fito ne domin raya sunnan da suke da'awa. Idan har kana da'awan a raya sunna, al-Imam Hussein alaihi salam ya fito domin raya sunna, ya bar wannan duniya ko mu ce sun kashe shi akan wannan gwadabe din na raya sunna, amma kuma ka zo kana ba kariya ga wanda shine ya rayar da wannan biɗan. Kaga ai abun ya saba ma hankali ko? Duk wanda zai ba Yazidu da waɗanda suka yi wannan kisa ɗin da fitar da su da nuna cewa ba su ne masu laifi ba, wannan ya saba ma hankali. Kuma idan sun ce suna bin sunna, magana ne kawai ko da baki, amma dai gaskiyar magana shine me? Suna bin sunna ne amma ba na manzon Allah ba, suna bin sunna na irin wanda suka yi wannan aikin da suke me? Suke ƙoƙarin su fitar da su, su ce ba su da matsala ko ba su da laifi.
To zai zamo mun dasa aya a nan akan wannan hadafi ɗin na al-Imam Hussein alaihi salam. Za mu dawo gare ku domin mu ji cewa menene muka ce hadafin da ya fito da shi al-Imam Hussein a wannan gaban da muke magana?
Hadafin shine ya raya sunna Ya wannan da biɗa.
Na. Ya kashe biɗa ko ya gusar da biɗa ko? Rayar da sunna da gusar da biɗa. To da kau da biɗa. To mu a matsayinmu na mabiya al-Imam Hussein, wanne ya kamata mu yi mu?
Mu bi sunnan Imam Hussein.
Mu bi sunna na kakan al-Imam Hussein da sunnonin da ya shafi da abin da muka koya daga al'a'immatul athar alaihi salam ko? Mu yi koyi da su, ya zamo su ne abin koyin mu, sai ya zamo mu ne masu raya sunna ɗin na gaske, ba da baki ba kawai ko? Inda ba da baki ba ne kawai ake raya sunnan ko? A aiki ne. Abin da suka ce mana mu yi, mu rayar da shi, abin da suka ce mana mu bari, mu bar shi, wanda waɗannan abubuwa da su ko abin da ba addini ba mu ce addini ne, ya zama mun yaƙi wannan ko? A cikin duka abin da muke yi ko? To ya yi kyau. Sai wane? To shi kenan, zai zamo mun dasa aya, lokaci ya yi mana halinsa. A shiri na gaba insha Allah zai zamo mun ɗora akan abin da ya shafi wannan ɗin. Masu kallon masu girma, za mu dasa aya a nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu kasance tare da ku domin ɗora akan abin da ya shafi a wannan waƙiya ɗin ta Ashura. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.